To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin da karkara. Wanda shiri ne da bisa al'ada ke ɗawainiyar jigilar leƙawa lungu da saƙo na karkara domin ganin halin yadda al'ummar karkara ke ciki. Mu kuma sanar da wakilansu, Hajiya Gwamnati, Malama Hukuma da su Honorable Malam Masanu da Shuni, ko Allah zai sa su gaggawa kai musu tallafi game da agajin ceto rayuwar al'ummar karkara. Kamar yadda a duk lokacin da muka ziyarci waɗannan al'umma, za ka ji suna faman kururuwar kokawa na cewar wakilansu sun mashe su shanun ware, sun ba su a cikin halin baƙin duhu, nunin talauci da jahilci. Su ko honorable sun koma suna raya birane da ƙyalƙyalen ƙyalƙyali a zo a gani a yaba. To yau ma dai jirgin daga karkara ya tashi ya kuma luluka a sararin samaniya domin ganawa da al'ummar karkara, wanda a wancan makon da ya gabata mun ziyarci yankin ƙaramar hukumar Kabo, mun kuma tattauna da al'ummar yankin da al'ummar yankin mun keɓe, kuma kun ji yadda tattaunawarmu ta kasance da waɗannan al'umma bisa irin yadda koken da suka yi. Kuma mun yi ƙoƙarin ganawa da wakilansu domin ji daga bakinsu, amma hakan ya gama ya cimma tura. Hakan ce ta sa a wannan makon ma muka sake dawowa wannan yanki na Kabo domin sake zawarto muku bayanan halin da waɗannan al'umma ke rayuwa. Alabashi idan mun samu dama za mu sake ganawa da al'ummar wannan yanki mu kuma ji irin yadda suke rayuwa, musamman ma dai wakilan da ke wakilcin wannan ƙaramar hukuma. To kafin mu ɗora daga shirin namu, akwai yar uwa abokiyar aiki Malama Fatima Garba Baban Ladi, wadda muke tattaki da ita domin shiga irin waɗannan ƙauyuka mu kuma zawarto muku a muryoyin al'ummar waɗannan yankuna domin ji daga bakin su. Malama Fatima, ga ki ga masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karkara, inda muke shiga lungu da saƙo na yankunan karkara, muna ganin yanayin halin inda suke rayuwa domin a kawo musu ɗauki daga mahukunta.
Dalilin haka ma yana kawo rasa rayukan mata masu ciki.
Wani kan aje an mutu, wani kuma a kai da kyar.
Tabbas ni ce ma na sani, tunda ni aka yi wa. Ina tafa ina hutawa, a wuyace zan je, a wuyace zan dawo.
Daga nan har cikin Wutsa ba mu da asibiti.
Na zuwa a sha magani ma?
Insha Allah ba mu da shi.
Domin mu a mulkin demokradiyya babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah sarki, al'ummar da ke zaune a yankin karkara kenan ke bayyana irin halin damuwar da suke ciki a cikin shirinmu mai suna Daga Karkararmu. Shirin da ke yin tattaki zuwa karkara don ba su damar bayyana irin halin damuwar da suke ciki. Ko Allah zai sa waɗanda suka zaɓa su kai musu ɗauki. Ku tara don jin halin da mazauna karkara suke ciki.
Rahama Talabijin, farin cikin al'umma, duk domin biyan bukatunku. To Malama Fatima, da fatan ba za ki nisa ba domin shiga a cikin wannan karkara ki kuma tattauna mana da 'yan uwa mata, musamman ma abin da ya shafi mata wanda ya shafi asibiti da kuma makarantun 'ya'ya, mu kuma ji irin yadda su ma suke rayuwa. To amma kafin sannan, masu kallon mu, mun zarci yankin wani yanki da ke cikin wannan karamar hukuma ta Kabo wanda ake kira da Yaji Hore da ke yankin Balan. Mun kuma ishe al'ummar waɗannan yanki inda muka fara tattaunawa da maza waɗanda suke cikin wannan yanki, mu ji kuma ta bakin su irin yadda suke rayuwa a karkara, kamar dai yadda za ku ga tattaunawar mu ta kasance da su a halin yanzu. Sunanka?
Sa'idu.
Na'am. Nan a wanne yanki muke?
Yankin Kabo.
Kabo?
Eh.
Ya sunan wannan ƙauye naku ko karkara taku?
Karkararmu ita ce muke cewa Ya Jahora.
Ya Jahora.
Eh, Ya Jahore.
Na'am.
Ya Jahore. Sosai fa.
To dattijo, na ganka ga ka kamar a wani harabar masallaci.
Eh.
Shin wannan masallaci kuna da wata buƙata ne a wannan masallaci da yake na ga kamar wani waje ya ɗan rurrushe?
Ya rurrushe, muna buƙata mana.
Na'am.
Muna buƙata a gyara mana. In Allah ya ba da iko, muna buƙata a gyara mana masallaci.
Na'am.
Kuma
Tun yaushe aka gina muku wannan masallaci da a baya?
Eh, ka san hawan dai, ai hawan da suka yi dai su, ai ka san shekaran da suka yi su.
Na'am. Waye ya gina muku masallacin?
Mu masallaci da farko mu muka gina, mu muka gina. Wannan gyara dai shine ya yi mana.
Waye muku gyara?
Rabi'u wannan ya sunan ma?
Shi ne Murtala Na'am.
Eh, Murtala, eh. Shi ne mana gyara.
Na'am.
Sosai kuwa.
Tun a shekarar 2015 kenan.
Eh.
Kamar yadda na ga an rubuta a
Kamar yawa yadda ka ga an rubuta haka ne.
Na'am.
Haka shi mana.
To yanzu kuma gashi na ga masallacin din yana zazzaftare.
Ya zaftare ma, ya zaftare.
Na'am.
Ai na ƙasa ne, ka gani ya zaftare, dama ya tarar mun gina, to shi ne mana wannan kuskure ma. To kaga gashi duk ya zame. Duk ya zame.
Tun gewaye shi da kara. Magewayi ne ko kuma a'a?
Magewayi ne.
Na'am.
Magewayi ne.
To shi ba a samu an gina shi wani?
Ba samu an gina shi ba.
Na'am.
Ba samu an gina shi ba.
Lokacin da shi Murtala Sule Garon ya muku wannan aiki, wala Allah ba ku yi masa koke akan makewayin ba?
Wallahi bai ba, bai ba. Bai ba. Sosai fa.
To yanzu menene kiran ku ga shi kwamishinan ƙananan hukumomi, ma'ana Murtala Sule Garo, tun da ɗan wannan yanki ne, ga kuma wannan aiki da ya zo muku akan ya zo ya ƙarasa abin da ya faru a baya?
Eh to, mu yanzu da Allah ya kawo ku, ku za ku gabatar mana da cewa ga abin da zai zo ya mana a wannan masallaci, tunda kun ga wannan masallaci ga abin da ya kamata ya zo ya mana a masallacin nan, ya zo ya gyara mana shi ya koma daidai yadda yake.
Yanzu kamar waɗanne matsaloli ne wanda masallacin yake ciki?
Eh, matsalolin da masallacin ke ciki ba dai kamar gashi dai ka gani, ba dai kamar wannan rushewar da ya zame.
Na'am.
Shi ne wannan duk gashi nan ka gani harabar nan ka ga duk ta lalace. Nan bayan nan kuma dai ka ga dai ya zube. To cikin da ya yi ƙalau ke cikin.
Na'am.
Amma nan ma duk gashi ya lalace. Eh, makewayin nan duk kuma da makewayi da babu. Makewayi da babu sai kara makasa.
To Allah ya sa a dace.
Amma tun daga ku Allah ya kawo ku, ai ku ne za ku gabatar da komai.
To Allah ya sa a dace.
Amin domin annabi.
Yauwa, to mun gode.
Ko kuma Allah taimaka muku.
Amin.
Allah taimaka mana duka gaba ɗaya. Allah taimaka mana.
To amin ya Allah.
Eh, Allah taimaka.
Amin ya Allah, mun Amin ya Amin ya
Allah sa a gama lafiya. Allah sa a gama lafiya.
Sunana Sunusi Abdullahi.
Nan a wanne yanki muke?
Muna yankin Kabo Local Government.
Eh, ya sunan wannan karkara ta ku?
Sunan shi Yaji Hore.
Ya Jahore.
Eh.
Eh, to ga ka mun zo wannan yanki naku. Shin waɗanne irin matsaloli ko ƙalubale kuke fuskanta a wannan
Gaskiya muna fuskantar matsaloli da yawa.
Na'am.
Kamar na wajen rashin ruwa.
Na'am.
Da kuma gashi masallacin mu ya lalace, ba tabarmi masu kyau haka, ba kuma butocin alwala haka.
Na'am.
To kuma gashi ya ɓaɓɓare, muna so a gyara mana. Gashi wajen tsugunan man ka tsuguna daga nesa ana ganin ka.
Wajen tsugunan shi masallacin kenan?
Eh, wajen Eh, za a yi ɗahara haka kuwa.
Na'am, shine na ga an kewaye da kara.
Da kara mana, eh. In ka zo wucewa ma kana iya ganin wanda yake a ciki.
To shi wannan masallaci kamsu salawat ne ko na sallar Juma'a ne?
A kamsu salawat ne.
Na'am.
Shi ne ake so a ɗan taimaka mana da tabarmi haka, kuma gashi fentin shi ya ƙoƙe haka, ana so a gyara.
To na ga kamar wani waje ma ya ɗan rurrushe haka a harabar masallacin.
Eh, gabaki ɗaya harabar masallacin duk ta rushe.
Na'am.
Kuma gashi ciki haka silin ma yana faffashe. Muna so a taimaka a gyara dai haka. Yawwa, to kuma gashi duk ya zuzzube, ana so a ɗan mai fenti haka ya dawo yanda yake normal.
To da na ga kamar an taɓa yi masa gyara, don na ga kamar rubutun sunan wani wanda ya zo ya yi muku wannan aiki. Waye ya zo wannan aiki ne?
Eh, to wanda ya zo mana wannan shine Murtala Sule.
Murtala Sule Garo?
Eh, Nasiru Sule ne ko Murtala?
Eh, Murtala Sule Garo.
Eh, Murtala Sule ne ya yi shi.
Na'am.
To shine muke so ya taimaka ya zo kamar yadda ya gyara da. Muna so ya taimaka ya ƙara mai mana da shi yanda yake.
Na'am.
Yawwa, to kamar fentin shi ya faɗi. Yana ta zuzzubewa haka, misali ma in damuna ta zo yanzu muna tunanin kamar ba zai ƙara shekara ba in ba gyara ba.
Na'am, zai iya rushewa kenan.
Eh, zai iya rushewa mana.
Na'am.
To shi muke taimako, yake fata ya taimaka mana ya koma mana da shi yanda yake gyara.
To akwai batun kamar maganar ruwan sha da kai. Shi babu ne kwata-kwata ko kuma a'a kuna da burtsatse lalacewa?
Eh. Eh, muna da burtsatse da an mana, to muna farin ciki an yi mana, da kuma sai murna ta koma ciki.
Kamar ya kenan?
To an yi, to gashi nan sai dai iya ƙarafunan ne a tsaye. An aka tuƙa minti ɗaya ana zuwa sai ka tuƙa ya fi sau 100 ma ruwan bai zo ba.
Na'am.
To in ya zo kuma ba minti ɗaya ya ɗauke, ya ɗauke.
Tun tsawon wane lokaci aka gina muku shi burtsatsen?
An gina mana 2014.
Eh, an haɗa kuɗi da muka je mun nemi taimako, ba a zo mana ba. Shine muka haɗa kuɗi haka, masu aure suka haɗa 1000 ɗaya, marasa aure suka haɗa ₦500 500, yara kuma zobiya zobiya. To kuma haka dai abun nan, mai gyara ya zo ya ci kuɗinsa dai, ana gidan jiya bata gyaru ba. To kuma shine muke fata a zo ko a sake mana wata ko kuma a yi mana gyara na abun nan.
Banda burtsatsen, ba ku da ko da rijiyoyi da kuke
Muna da rijiya ne, tafiyar da muke yi ya fi kilomita 3 kafin mu je mu ɗebo ruwan.
Akwai nisa kenan wurin da rijiya.
Akwai nisa sosai ma. Sai mun je mun sha wahala, yara ma ba sa iya zuwa, dole sai manya, kuma manya suna zuwa nemo abin da za a ci. Kaga kuwa a ce sun je sun nemo kuma za su zo su nemo ruwan sha, akwai wahala wallahi. Muna so a zo a yi mana burtsatse a kusa da gida haka wacce za a huta mana da gajiyar mu. Yawwa, to shine muke fata, shine buƙatar mu wannan.
To Allah ya sa a dace.
Amin.
To mun gode.
Yawwa, mun gode. Allah ya sauke ku lafiya.
To ya sunanka?
Sunana Mansur Hussaini.
To Mansur Hussaini, nan a wanne yanki muke kenan?
Muna yankin Kabo Local Government.
Eh, Ya Jahore?
Ya Jahore. Eh.
Karkarar Ya Jahore kenan ko?
Eh. Eh.
To me za ka bayyana mana irin yadda kuke rayuwa?
To gaskiya muna da matsalolu da yawa a wannan area namu. Na farko dai abin da yake fi damun mu wannan area ta mu, rashin ruwa. Rashin ruwa yana ci mana tuwo a ƙwarya. Gaskiya.
To an ce kuna da burtsatse wai?
Eh, muna da burtsatse, amma wannan burtsatse tun lokacin da aka yi mana ita, duka ɗiban ruwan da muka da ita bai fi na sati guda ba. Tun daga wannan lokaci ta lalace. Kuma mun yi ƙoƙarin mu ga mun gyara da kanmu, mun yi ƙoƙari, mun yi ƙoƙari, to amma abin ya ƙi cira. Ya mun yi abin bai gyaru ba. Mun kai kuka ga gwamnati domin ta kawo mana ɗauki, amma har yanzu ba labari.
Na'am. To banda matsalar ruwan fa?
To sai matsala ta biyu, gaskiya ba mu da hanya. Hanyar ba mu da hanya. Hanyar mu gaba ɗaya ta riga ta lalace, duk kwalbatun hanyar mu duk sun bi sun kakkare. Mun kai kuka ga gwamnati, amma har yanzu ba a kawo mana ɗauki ba.
Na'am, to ku al'umma wannan gari, wani yunƙuri kuka yi na ganin kun samar da magudanan ruwan, wala Allah saboda kiyaye afkuwar lalacewar gari, musamman ma a wannan lokaci da damuna take tunkarowa?
Gaskiya mun ba da gudunmawa 100%, ko duk inda ana abun nan ana karɓa, ana haɗa duk kusan duk sati ana haɗa kuɗaɗe domin a yaye magudanan ruwa yadda za a rame, kuma kowa ana ba da haɗin kai. Kowa yana ba da haɗin kai.
Na'am, to ya batun asibiti a wannan yanki? Kuna da
Gaskiya ba mu da asibiti, sai mun je Garo.
Tun daga nan sai kun je Garo?
Sai mun je Garo, kuma gahi ba mu da hanyar da za mu fita mu je abun nan Garo.
To matan wannan gari ta yaya ake su je asibiti, musamman ma masu juna biyu?
Gaskiya muna samun matsala ta wannan ɓangaren, kuma dalilin haka ma yana kawo rasa rayukan mata masu ciki.
Hakan ya taɓa faruwa ga matan wannan gari?
Eh, haka ya taɓa faruwa.
Saboda rashin hanya za a kai mace asibiti?
Saboda rashin hanya za ka yi mace asibiti, babu hanya. Amma muna kira da babban murya har a yanzu haka a zo a taimaka yi mana wannan abubuwa da suke a mana maganin wannan matsala take damu a wannan gari namu.
To na ga kuna akwai tarin yara a wannan gari.
Gaskiya.
Ban sani ba ko kuna da makarantar da waɗannan yara suke zuwa karatu?
Gaskiya kan akwai yara a wannan gari, amma kuma gaskiya ba mu da makaranta, sai mun fita Balan.
Tun daga nan?
Eh, tun daga nan mun fita Balan. Kuma za a samu
To ai an ce kuna da tazara daga nan garin zuwa Balan ɗin.
Wallahi haka ne, za a samu kamar kilomita 4.
A ƙafa za su tafi su yara?
A ƙasa za su tafi zuwa Balan.
To ai kuma gashi ba kyawun hanya balle a ce za su hau abin hawa su je makaranta.
Wallahi. Wallahi hakan nan a haka ake tafiya makaranta a ƙas zuwa Balan.
Na'am. To yanzu menene koken ku ga su waɗannan wakilai naku, musamman ma na waɗannan rashin asibiti da kace har ana rasa rai a kansa saboda ga masu haihuwa?
To gaskiya dai abinda za mu ce, mu dai jama'a wannan gari muna kai kokenmu gare su domin a kawo mana ɗauki. Wannan matsala ta daɗe tana damun mu. Saboda haka muna kira babban murya domin a kawo mana ɗauki akan wannan matsala take da matsaloli da suke damun mu a cikin wannan gari namu. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine maganar wannan masallaci namu. Muna kira da shugaban ƙananan hukumomi na jihar Kano domin kamar yadda ya fara wannan, Murtala Sule Garo, kamar yadda ya fara wannan aiki, muna kiransa domin ya zo ya ƙarasa mana wannan masallaci. Wannan masallaci duk ya rurrushe. Saboda haka muna kira a taimaka zuwa a gyara mana wannan masallaci da wannan burtsatsai tamu da aka yi mana tun a lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aka yi mana wannan abu nan. Har Amma a yanzu haka ya lalace gaba ɗaya.
Amma yanzu ya lalace.
Saboda haka muna kira babban murya domin a zo a yi mana wannan gyara.
To masha Allah, mun gode.
Shikenan, sai an jima.
To masu kallon mu, kun ga dai da tattaunawa mu ta kasance da matasa da kuma iyaye dattawa a wannan yanki, kuma kun ji a irin koken da suka yi ga wakilansu, musamman ma wanda ma iya cewa jigo ne a wannan yanki, wato kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo. Kuma kun ji irin yadda ya kokarta musu a shekarun baya bisa wasu abubuwa da ya kawo musu na ci gaba, wanda a yanzu ma suka sake koka kuma suke roƙonsa akan ya dawo ya ƙara tallafa musu akan irin abubuwan da suka rasa na sharɓar roman mulkin demokuraɗiyya. Idan hali yayi, za mu tuntuɓe shi mu kuma ji tattaunawa da za mu da shi akan irin waɗannan koke da al'ummar wannan yanki suka yi da kuma buƙatun da suka roƙa a gare shi. Amma kafin sannan, bari na sada ku da Malama Fatima Garba Baban Ladi, ita kuma mu ji mai ta farauto mana daga wajen iyaye mata.
To Malam Mustapha, kamar yadda ka tattauna da maza a wannan yanki, su ma mata fa akwai gudunmawar da suke bayarwa sosai a rayuwa. Don haka ne ma yasa idan an shiga yankunan na karkara ake bin gidaje domin a tattauna da su ma matan, wanda su ma suka kasance su ne iyaye ga kowa. Ana shiga a tattauna da su a ji me suke buƙata, wani irin matsaloli suke damun su, musamman ma a ɓangaren asibiti da dai sauran ababen kyautata rayuwa wanda ya kamata a ce mahukunta sun yi duba a kai sun sama wa al'umma. To kamar kullum dai, yau din ma dai mun za mu shishiga gidaje domin tattauna da 'yan uwa matan. Sai ku biyo mu jama'a domin ganin yadda tattauna tamu za ta kasance. To Hajiya, da farko za mu so mu ji sunanki.
Sunana Jummai Sa'idu.
Nan wane yanki muke ciki?
Kuna yankin Yaja Hura Balan.
A ƙaramar wace hukuma?
Ƙaramar hukumar Balan.
To wane irin matsaloli kuke fama da shi a wannan gari?
Matsalolin da muke fama da su a garin nan: hanya, ruwa, asibiti, makaranta. In mun samu cuta mu da iyali, an dinga tare-tare kama a kai mu asibiti. Ruwa, an dinga faman yawo cikin dare kama mu samu na sha. Makaranta, muna so mu da yara sai sun ci tafiya saboda ba mu da ita. Ko idan muka samu, ai kaga sai mu ga mun samu ci gaba kenan. To mu abin da muke buƙata kenan.
To ɓangaren asibitin ba shi ba ku da shi ne a wannan yanki?
Babu, sai mun je Kabo, sai mun je Balan da kemis kemis.
A nan ba ku da ko ɗan ƙarami haka na shan magani?
Babu. Ƙaramin kenan na shan magani na in an je gurin masu kemis a Kabo ko a Balan, amma mu a nan ɓangaren babu.
To kamar yanzu idan larura ta faru da ake buƙatar taimakon gaggawa, ya kuke yi?
Yawa muke yi, ɗauka ake yi a tafi. Wa zai kawo mana taimakon gaggawa? Sai dai a ɗauka a tafi. Wani kan aje an mutu, wani kuma a kai da kyar sabida nisa.
Kamar mata masu juna biyu?
Eh, haka ake ɗaukar su, haka ake ɗaukar su a cikin haka ɗin ake tafiya da su, wani a isa, wani kan a isa an jigata. Da Allah ku ji da 'yan nan.
To kamar yanzu yaran ku a ɓangaren su kuma karatun nasu, ya kuke fama da su? Su makarantar tasu islamiyya ce akwai ko kuma
Akwai islamiyya, akwai bokon, amma duk a Balan.
Duka?
Eh, duka.
Ko islamiyya ba ku da ita?
Ba mu da ita a nan.
Kuma kuna buƙata a sama muku islamiyya?
Muna buƙata a sama mana islamiyya, 'ya'yanmu su samu sauƙin tafiya. In muna da ita za su je, za su yi saurin tafiya.
To yanzu a ɓangaren maganar hanya fa?
Eh, ɓangaren hanya muna buƙatar ta zo, wannan ɗan guntun da aka yi ta zarce, muga ta haɗe. To kun ga mun samu ci gaba kenan.
To yanzu a me kiranki a ƙarshe ga mahukunta dangane da waɗannan matsaloli naku da kika zayyana?
To waɗannan mahukunta, kiran da nake musu na matsalolin nan, su zo su yi mana taimako, su taimaka su yi waɗannan abubuwa saboda mu samu ahuwa a game da mu. Mu samu sauƙin shi, mu samu ahuwa. 'Yan tsofaffi mu tuku-tuku ga ba ƙafa, ba ma iya zuwa da wuri sai an samu.
Ya sunanki?
Sunana Fa'iza.
Nan ya sunan wannan yanki naku?
Yaji Hore.
Akwai wani abu da kuke fama da shi na matsalar abubuwan more rayuwa a wannan yanki? Kamar ruwan sha, asibiti, hanya?
Gaskiya akwai.
To wanne ne ya fi damun ku?
Wanne ne fi damun mu?
Eh, a ciki.
Ruwa.
Ruwan sha?
Eh.
Ba ku da ruwan ne?
Muna da shi amma ba a kusa ba.
Ya kuke yi to in za ku ɗebi ruwan kamar ku yi amfani da shi irin su girki, wanka, wanki da wanke-wanke?
A ne ya muke yi?
Ya kuke, a ina kuke zuwa ku samu ruwan tunda ku ba ku da shi a nan?
Gaskiya da nisa.
Da nisa? Ke ma kina zuwa ɗebo ruwan?
Eh.
To ya za ki bayyana wa masu kallon ki da sauraron ki irin wahalar da ke sha kafin ki samu ruwan nan, duba da yayi nisa da inda kike?
Gaskiya akwai wahala.
Akwai wahala ko?
Eh.
Ke da ƙannenki kuke zuwa ku ɗebo ruwan?
Eh, ƙanan nawa ma ɗaya ne amma yana makaranta yanzu, sai ni kaɗai.
To yanzu ya kike ji idan aka ce an waye gari gidanku ba ruwa, musamman in kin yi aiki kin gaji, a ce sai kin je kin ɗebo wannan ruwan a can inda kike sannan ki zo ki amfani da shi, ya kike ji a rai?
Gaskiya ina jin haushi.
Kina jin haushi ko?
Eh.
Kina so to yanzu a zo a yi muku ruwa a kusa yadda ke ma za ki ji daɗi ki huta?
Eh.
To me kiranki, me za ki ce ga mahukunta na su taimaka su zo su yi muku?
Muna neman taimako da su zo su yi mana burtsatse ko famfo.
Domin ku huta da wannan
wahala
ta ruwa da kuke fama da ita?
Harisu Jibrin.
Na? Ya sunanka?
Harisu Jibrin.
Harisu Jibrin?
Eh.
Idan ka girma me kake so ka zama?
Ina so in zama likita.
Saboda me?
Saboda in taimaki mutane.
To kana karatu?
Eh.
Kana zuwa makaranta?
Eh.
Ajinka nawa?
Ajina 6, 5B.
Wace makaranta kake zuwa?
Ina zuwa bayan.
A nan ga yankin naku take?
A'a, can ne wallahi da nisa.
Da nisa?
Eh.
Amma a haka kake zuwa saboda kana son kai karatun ko?
Wallahi da a keke muke zuwa.
A keke?
Eh.
To amma dai kana karatun, ba wasa kake ba ko?
Eh.
Kaga fa aikin likita sai an yi karatu sosai. Kana dagewa ko?
Eh.
To yanzu bayan wannan wani abu kuke buƙata a yi muku a yankin?
Muna a yi mana burtsatse ko famfo, a gyara mana hanya, a gina mana makaranta saboda mu huta da wannan wahala da muke sha.
Wahalar da kuke sha ta zuwa wancan makarantar?
Eh.
To me kiranka ga yara na su tsaya su karatu?
Ina kira yara don su daina suma wahala, su rinka karatu a nan kusa.
Kuma su daina yin wasa ko?
Eh.
Su rinka karatu ko?
Eh.
Kai yanzu likita kake so saboda ka rinka yin mutane allura ne dai kawai ko?
A'a.
To saboda kawai dai me kake so ga likita?
Ni da in taimaki mutane.
Kai yanzu ana maka allura?
Eh.
Kana tsoronta?
A'a.
Ko yanzu idan za a maka allura a nan za ka ji tsoro, ba za ka yi mana kuka ba dai ko?
Eh.
To shikenan, Allah ya tabbata ka yi karatu, ka ji?
To.
To masu kallon mu, kun ga dai da tattaunawar mu ta kasance da al'ummar wannan yanki na Yaji Hore da ke yankin Balan a ƙaramar hukumar Kabo. Kuma kun ji irin yadda suka koka mana da irin bara da suka yi da mika kokensu ga wakilansu, musamman ma akan irin abubuwan da suke ci musu tuwo a ƙwarya. Malama Fatima, me kika gano mana a wannan yanki, musamman ma dai kamar yadda na ga kin tattauna da iyaye mata da kuma su kansu yara na wannan yanki? Ban san ko kina da wani abun da zaki faɗa ba.
To kamar kullum dai matsalar dai ita ce dai ta asibitin su ma da suka ƙara kokawa da ita, sai kuma hanya da ita ma suka ce idan za su tafi asibiti suna shan wahala sosai saboda hanyar su ba ta da kyau, kamar yadda mu ma kaga da muka taho mun gani, masu kallo ma kuma gashi sun gani yanayin hanyar tasu.
Eh, ƙwarai kuwa. Haka ne.
Sannan kuma da ruwan sha nan ma sun koka.
Haka ne.
Musamman yaran su suna so su tafi makaranta, wata ran ba a ruwan da za su yi amfani, sai sun tafi can nesa. Akwai wata ma da ta yi mana bayani, ta ce ita babban takaicinta ma idan ta gama komai tana so ko za su yi aiki, ayyukan gida, ka san ayyukan gida sai da ruwa.
Gaskiya ne.
Kuma ruwa ma shine jigo.
Jigon rayuwa ba.
Sai an yi alwala,
Komai duk yawanci abubuwan da za a yi da shi ake amfani.
Sai ta tafi can ta ɗebo ruwa a Na mace, eh.
Ita kanta? To.
Sai ta tafi guri mai nisa ta ɗebo ruwan nan ta ɗoro ko ta turo a cikin kura ne ko me, sannan ta taho da shi. Shine babban tashin hankalin su. Sannan kuma abu ma da ifi damun su shine yanayin asibitin.
Mata da dama sun sha rasa rayukansu.
Gaskiya ne, ni ma kamar yadda muka tattauna da wani matashi ya gaya mun cewa akwai wata mace da hakan ya zama to kamar ƙalubale ne ma a kanta, saboda har rasa rayuka akan iya yi saboda nisan wurin, ga kuma babu hanya mai kyau.
Sai an tafi an je an samo mota a can da asibitin yake, sannan sai a taho da mota, sai a zo a ɗauki mara lafiya.
To kin ga kafin motar ma ta shigo ma aiki ne.
Kafin ta shigo yanayin hanyar, sannan kuma a zo a ɗauke ta, wasu a hanya sun jikkata.
Saboda irin jijjigar hanyar mota da abin nan.
To shine ma matsalar su da tafi damun su a wannan yanki, mata.
To fatan mu dai Allah ya sa duka waɗannan koke suna ishewa ga kunnuwan su wakilan al'ummar waɗannan yankuna, domin dai dama kullum mu burinmu shine kamar taya ni mu gyara ne, tunda an ce gyara kayanka zama. To dama manufar wannan shiri kenan, mu zo mu gano abin da yake da gyara a cikin gwamnati da kuma irin wakilan waɗannan al'umma, kama daga shugaban ƙaramar hukuma, 'yan majalisar jihohi, 'yan majalisar tarayya da kuma wakilansu na 'yan majalisar dattijai, a irin waɗannan aikace-aikace da suke farautowa a waɗannan zaurika wanda ake kira da constituency project. Mafiya yawanci zaki ga duk irin waɗannan yankunan da muke shigowa babu irin waɗannan aikace-aikacen. Ko ke kin ga wani waje da aka ce ga wannan wani aiki ne na wani ɗan majalisa?
Ai su ma kansu shaida ne masu kallon.
Tun daga shi sun gani.
Sosai ma.
Yanzu ki duba ki ga irin barukan da zaki ga ma har da mata, 'yan mata za ki ga suna abun
Sosai, gashi mun gani. Ita ma kanta macen da ta yi mana bayani, ta yi mun bayani na ai magana da ta ke.
To ni kuma kin ga abin da ya burge ni, har wata matashiya na gani, wata 'yar budurwa tana saƙa hula. Wani abun ya burge ni har na ce ma to ban sani ba ko in za ta saƙa ta bani in tafi da ita gida ne. To masu kallon mu, waɗannan dai su ne irin manyan ƙalubale da al'ummar karkara ke fama da shi a cikin irin waɗannan yankuna. Kuma dama manufar wannan shiri na da karkara shine ya hango irin abubuwan da ita gwamnati ba ta iya hangowa, tunda da yake an ce wai in dambu yayi yawa baya jin mai. To hakan ce ta sa mu kuma muke ta ƙoƙarin yadda za a yi gwamnati ta tanadi man da yawa wanda za ta dinga zuba wannan yawa zai isa wannan dambu domin a magance irin matsalolin da al'ummar karkara suke rayuwa. Domin za ki ga idan lokacin zaɓe ya yi, su irin waɗancan wakilai ba sa mantawa fa da irin waɗannan lunguna.
Ai ba zai yiwu ba.
Za ki ga sai sun zo sun nemi ƙuri'un waɗannan al'umma, amma da zarar sun samu nasara kuma sai ki ga sun mance da waɗannan alƙawarka da suka yi wa al'ummar karkara. To fatan mu dai Allah ya sa a dace, Allah kuma ya sa abin da muke ya zamanto izina ya kuma zamanto madubin dubawa ga su shugabannin waɗannan al'umma. A don haka, a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin mai albarka da kuma kafanmu ta rediyo, ni Mustapha bin Adam tare da abokiyar aiki na
Fatima Garba Balladi
nake cewa mu kasance a wani makon a cikin wani sabon shirin na da karkara idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.